وأشهد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ranar Talata 21 ga watan Ramadan, hijira 1447, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir. Muna kuma cikin Suratu Yunus, za mu tashi aya ta 94. Fa in kunta fi shakkin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Fa in kunta fi shakkin, idan ka kasance a cikin shakku, mimma anzalna ilaika, daga abin da muka saukar zuwa gare ka, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi wayanda suke karanta littafi gabaninka. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbik, lallai gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka kuskura ka zama cikin masu kwankwanto. Kada ka kuskura ka zama cikin masu kwankwanto. Wala takunanna minal ladina kadzabu bi ayatina, wala takunanna minal ladina kadzabu bi ayati llah, kada kuma ka kuskura ka zama cikin waɗanda suke ƙaryata da ayoyin Allah. Fatakuna minal khasirin, sai ka zama cikin masu hasara. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbik, lallai waɗanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, maganar Ubangijinka ta shiga wuta ga waɗanda suka kafirta ta tabbata a kansu, la yu'minu, ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace aya ta zo masu, hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Cewar Allah, fa in kunta fi shakkin, idan ka kasance a cikin shakku. Malaman tafsiri sun yi magana uku wajen tafsirin wannan aya domin tantance da wa ake wannan magana. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik, in ka kasance a cikin shakku game da abin da muka saukar da shi zuwa gare ka. Da wa ake wannan magana? Kai tsaye magana ta farko suka ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam, da shi Allah ke wannan magana. In har yana shakkun abin da aka saukar masa.
To ga hanyar kau da shakku, ita ce fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi wanda suke karanta littafin Attaura da Injila gabaninka, domin su tabbatar maka da gaskiyar abin da ka zo da shi, su ebe maka shakku da taraddudi da kwankwanto. Amma kuma wal muradu bihi ghairuhu, amma ba annabi ake nufi ba, waninsa ake nufi, kamar za mu zo mu ji nan gaba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bai taba shakku ba game da abin da aka saukar masa, ballantana ya buƙaci wanda zai ebe masa shakkunsa. Bai taba shakku ba, bai taba kwankwanta ba, bai taba taraddudi ba. Yana da tabbas, yana da yaƙini akan cewa abin da ya zo masa daga Allah ya zo, wahayin daga Allah ne, baya da shakku ko kaɗan. Domin Allah maɗauki sarki ya ce a wata ayar wadda za mu zo a kanta, ƙul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna min almu'minin. To da wannan malamai suka ce magana ana yin ta da annabi, amma ba shine abin nufi ba, don shi bai da kwankwanto, bai taba kwankwanta ba game da abin da ya saukar masa, game da wahayin Allah, game da saƙon Allah. Tun da gashi Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu, ka ce masu ya Rasulullah, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kun kasance a cikin shakku game da addini na, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ni kam bazan taba bauta ma abin da kuke bauta kuma bayan Allah ba, walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, Allah da yake kashe ku shi nake bauta. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, an kuma umarce ni in zama cikin mu'minai. Dan haka cewar Allah wa in fa in kunta fi shakkin mimma anzalna, duk da maganar da annabi ake yi, amma ba shi ake nufi ba. Kamar cewar Allah ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan manzo ka ji tsoron Allah. Kaga da shi ake, amma ba shi ne ake nufi ba. Domin tsoron Allah sifatun lazimatun fi, tsoron Allah sifar annabi ce ko yaushe. Da haka da aka ce masa ka ji tsoron Allah, al'ummarsa ake nufi. Haka nan ma, haka kuma kamar cewar Allah ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ji ya ayyuhan nabiyyu, sannan ji abu ne biyo bayanta, idza tallaqtum, bai ce idza tallaqata ba, wanda ke nufin shi aka fuskanta da maganar, amma ba shi ake nufi ba. Duk da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin saki, kuma nan take ya kome. Amma kaga cewar Allah ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan manzo, idza tallaqtumun nisaa, in kuka saki mata, da sai nuna da shi ake yi, amma al'umma ta ake nufi. To haka nan fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, an fuskanci annabi da wannan magana, amma waninsa ake nufi cikin al'ummarsa, ko al'ummarsa ake nufi. Zancen farko kenan wajen fasara wannan aya. Zance na biyu, shi ɗin kawai ake nufi, annabin ake nufi. Da in har zai yiwu ka yi shakku, to ga hanyar da za ka kau da shakkunka. Domin wannan usulubi ne na Larabawa. Balarabe zai zo ya tsara ɗan shi ya ce masa in kunta ibni, kamar yadda mu muke irin wannan, Kana ma yaron ka faɗa, ka ce masa in dai ni na haife ka to kakka yi kaza. Kana kore haihuwa ka gare shi ne? Yawwa. To haka da Allah ya ce ma annabi, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, ba yana tabbata ma annabi shakku ba ne, dan usulubi ne na Larabawa a ce ma mutum fa in kuntu abaka, fa in kuntu abuka, in dai ni babanka ne, in dai ni na haife ka to kada ka yi kaza, ko in dai ni na haife ka to ka yi kaza. To usulubi ne na Larabawa, ba wai ana nufin akwai shakkun ba. Shakkun bai kasance ba, ba kuma zai kasance ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba shakku ba game da abin da Allah yake saukar masa. To sai ya zama magana ta uku, magana gaba ɗai da masu shakku ake yi. Allah yana magana ne da kafirai masu kwankwanto, masu shakku, kamar da Allah ya ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. To irin waɗannan masu shakku abin da aka saukarwa annabi da su Allah yake nan. Fa in kunta fi shakkin, in ka zama cikin masu shakku, to ku da kuke shakku, in kuna shakku mimma anzalna ilaika, daga abin da muka saukar maka, in wa'annan mutane suna shakku, to ga hanyar warware shakkun kowannensu, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, kowannensu je tambayi. Dan haka ana yi ne da masu shakku, ba da annabi ake yi ba ana. Cewar Allah kuma mimma anzalna, duk da mu ɗauki ayar akan tana da buɗaɗɗar ma'ana, al'ummar annabi ake nufi duka, sannan masu shakku su ma sun shiga cikin ma'anar ayar, amma shi annabi an yi magana ne da shi, ba shi ake nufi ba. Kamar cewa Allah walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Wannan sharadi ne wanda ba zai auku ba. Don haka da al'ummar annabi ake. An yi maka wahayi, in ka yi shakku, in ka yi shirka kai, to za ka zama cikin masu hasara. Zai yi manzo Allah shirka da Allah? Don haka al'ummarsa ake nufi. To haka ma wannan, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna, kalmar anzalna dalili ce cikin manyan dalilai da ke tabbatar da Allah na sama, domin saukarwa ba ta kasancewa sai daga sama zuwa ƙasa, wanda kuma ya sauka Allah ne, da haka yana ina? Yana sama. To duk inda kaga anzalna, nazzalna, nunazzilu a cikin Alkur'ani, dalilai ne da ke tabbatar da Allah na sama. Mun saukar, muna saukarwa, muna sassaukarwa, duk wa'annan dalilai ne da suke tabbatar da Allah na sama. Suna cikin dalilai guda 20 da Ibn Abil Izz Al-Hanafi ya kawo a cikin sharhin Tahawiyya, Sheikhul Islam a cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Sun kawo ina dalilai guda 10, guda 20. Kowane dalili akwai ɗaruruwan ayoyi ƙarƙashin shi da suke shaidar, suke tabbatar da Allah yana sama. To akwai kalmar anzalna, nunazzilu, yunazzilu, duk wa'annan dalilai ne akan cewa Allah yana sama, domin saukarwa ba ta kasancewa sai daga sama zuwa ƙasa, wanda kuma ya saukar din shine Allah, da haka yana sama. Kun yadda? A ku kun yadda, ku ahlus sunna ne. Eh, ba wanda ke musu a cikin ku. Masu jayayya nake tambaya. To dan haka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi gabaninka. Wasu suna cewa al-yahudu wan nasara, ka tambayi yahudu da nasara wanda sun san Abinda Allah ya saukar na Attaura da Injila. Tama dukkan Yahuda da Nasara ke nufi? A'a, ba dukkan Yahuda da Nasara ba. Wanda ake nufi a nan, wanda suka yi imani, wanda suka yi imani. Kasan Kiristoci ba irin makircin ba sa yi don su ɓatar da musulmi, kamar da Allah ya ce: "Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabu." To kafirai suna kashe dukiya don su karkatar da musulmi, su ɓatar da musulmi. A gefe ɗaya kuma suna amfani da dubaru shiba don su ɓatar da musulmi. Suka zaɓi wasu su je su yi karatun addini, su koyi Larabci, hamma a biya su scholarship ɗin karatunsu, su je su yi karatu a ƙasashen Larabawa kamar Egypt, kamar baƙar ƙasar nan Iran, da sauran ƙasashe irin su Lebanon. A ɗauki nauyinsu su je su yi karatu don su yi addinin Allah ɓanna. Sai a ɗauko musu Jalalaini. Duk irin wannan aya ko wata aya mai kama da ita inda Allah ce a tambayi ma'abuta littafi, kamar inda Allah ke cewa: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu." A cikin Jalalaini sai ce ahlu dhikri al-yahudu wan nasara. Sai kirista ce mutu, ai gaji ku musulmi, ai kun gani, mu aka ce a tambaya addinin ku gaskiya ne, dan haka ku zo ku tambaye mu, mu ne za mu gaya muku addinin ku na musulunci gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ga littafi wannan, ba Jalalaini ba ne ya ce maka misali, ya ɗauko maka littafi. To gashi ya fassara maka "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna". Ya ce ahlu dhikri su ne mu, dan haka ku tambaye mu, mu ne za mu gaya muku ingancin addinin ku. To wannan fasara ce a dunkule. Ai ba dukkan Yahudu da Nasara ake nufi ba. Wanda ake nufi a nan su ne wanda suka yi imani, su ne wanda suka yi imani. Shi yasa wata rana muka kara da wani mai da'awa, ya ce wai Ƙur'ani ya yabi Kiristoci. Na ce mashi, wallahi billahi tallahi ba inda Allah ya yabi Kirista a cikin Ƙur'ani, amma ko ina ba inda Allah ya yabi Kiristoci, wallahi babu shi. Duk wanda suke Kiristoci kaga yabansu a cikin Ƙur'ani, to wanda suka musulunta ne. Musulunta da suka yi, Allah ya yabe su, ya jinjina masu. To haka nan da Allah ya ce: "Fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablika", ka tambayi waɗanda suke karanta littafi gabaninka. Za ga wasu malaman tafsiri sun ce al-yahudu wan nasara, sai su yi shiru, sai su wuce. To wannan damar wasu Yahudawan da Kiristoci suka samu, suka ce su suka san su aka ce mu tambaya gaskiya addinin mu, alhali ko ba haka abin yake ba. Masu imani a cikinsu su Allah ke nufi, wanda suka yi imani. Kuma a cikin Suratul Ma'ida Allah ya gaya mana irinsu: "Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq." To su ake nufi. In sun ji abin da aka saukar ma annabi, sai ga idanun suna hawaye, sai ga suna kuka saboda sanin gaskiyar abin da ya sauka ga annabi. To irin wa'annan su Allah ke nufi da "Fas'alil ladina yaqra'una al-kitaba min qablika". Jama'a, kun gane wannan? Yawwa. Da kar ka ce mani "Fas'alil ladina yaqra'una al-kitaba min qablika", kace Yahudu wan nasara, ka wuce. A'a, tsaya ka yi bayani, kace Yahudawa da Nasara waɗanda suka yi imani, suka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka tabi, za su gama gaskiyar wannan. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtari. Wannan ma kamar wancan. Hakika gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, kada ka kasance cikin masu taraddudi, kwankwanto, shakku, ka kasance a haka. Wala takunanna min alladhina kadzabu bi ayati llah. Kada kuma ka zama cikin waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah.
Fatakuna minal khasirin, sai ka zama cikin masu hasara. Domin ƙaryata ayoyin Allah yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo hasarar duniya da lahira. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle wa'anda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu. Kalmar Ubangiji a nan tana nufin magana, maganar da Allah ya yi ta azaba, maganar da ya yi ta la'ana, maganar da ya yi ta ƙyacewa, maganar da ya yi ta hushi a kansu. To duk wanda hushin Allah da ya faɗa yana yi ga wasu mutane, wannan hushin ya tabbata a kan shi, la yu'minuna, irin wannan mutanen ba su imani. Don sun riga sun gama ƙeƙeshewa, sun gama zama masu taurin kai, irin wanda muka yi bayanin su a baya. Mutum ya san gaskiya, ya fahimce ta, ya gane ta, amma ya butulce mata. To irin wa'annan la yu'minuna, ba su yin imani. Shi yasa Allah ya ce walau ja'ahum walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace aya ta zo musu, tunda ba rashin sani yasa suka kafirce ba, suna sane, sun fahimta, sun gane. To irin wannan ya zaka yi da su? Irin su ne Allah ke nufi da cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minu. Su ne sun gane, sun fahimta, amma suka ki. To ya zaka yi da mutum? Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'mini? Ba da zaka yi. Lasta alaihim bi musaitir, ba ka tankwasa su. Wanda bai gane ba shi ake ƙoƙarin a ganar dan ya gane, in ya gane ya bi, ya yadda, ya imani. Amma wanda ya riga ya gane ya ce ban yi, ya ce ban yadda ba, ta irin wannan ya zaka yi da shi? Haka ba ya zaka yi da shi. Ta irin su ne Allah ke nufi da innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, haƙiƙa waɗanda maganar Ubangijinka ta tabbata a kansu ta azaba, ta la'ana, ta hushi. To irin waɗannan la yu'minuna, ba su imani. Kuma Allah bai la'ane su ba, bai hushi da su ba, sai da ya musu bayani suka gane suka ki. Shi yasa suka cancanci la'ana. To irin waɗannan tun da gangan suka ki, ba da za ka yi, ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace aya ta zo musu, hatta ya rawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai radadi. To lokacin da za su ce sun bi, lokacin da bin bai amfani, lokacin za su ce sun yi imani, lokacin da yin imanin bai da amfani. Qala Ibn Kathir, qala Qatada bin Da'ama, balagana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la ashukku wala as'alu. An ce lokacin da wannan aya ta sauka, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, annabi sai ya ce, da aka Allah ya ce masa in har kana shakkun abin da muka saukar maka, sai annabi ya ce la ashukku wala as'alu, ba na shakku, ballantar haɗe tambayar, ina da yaƙini da tabbas. Haka Katada ibn Di'ama Sadusi ya ce abin ya zo masu. Wannan maganar tabi'i ce. Wa kaza qala Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair wal Hasan al-Basri, wa hadha fihi tathbit lil umma. Haka kuma Abdullah ibn Abbas ya faɗa cikin sahabban annabi, da Sa'id ibn Jubair da Hasan al-Basri cikin tabi'ai. Kuma wannan magana tabbatar ma annabi, tabbatar ma al'umma annabi ne gaskiyar annabi. Wa ilamun lahum anna sifata nabiyihim sallallahu alaihi wasallam mawjudatun fil kutub al mutaqaddimati allati bi aidi ahli alkitabi. Ƙara ba al'ummar annabi samun tabbas ne, samun ma al'ummar annabi ne tabbacin cewa abin da annabin ko zo da shi gaskiya ne. Dan Ahlul kitabi sun san wannan a cikin littattafansu. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya faɗa a cikin wata aya, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. Duk ba yahude, duk kirista, inda ya sa abin da yake yi, ya sa annabi Muhammadu gaskiya ne. Da ya ga bayanin zuwan shi, ya ga bayanin gaskiyar shi, ya ga siffar shi a cikin Attaura da Injila, kamar da Allah ya faɗa a cikin Suratul Araf.
ثم مع هذا العلم يعرفونه من كتبهم كما يعرفون أبناءهم. Sun san annabi sarai su ahlul kitabi kamar yadda suka san 'ya'yansu, sai dai yulabbisuna zalika wa yuharrifunahu wa yubaddilunahu wa la yu'minuna bihi. Sai dai kash, suna juyar da wannan, suna canza shi, kuma ba su imani da annabi, ma'a qiyamil hujjati alaihim, tare da tsayuwar hujja a kansu. Dan yanzu ko Bible ɗin nan da aka jagula, aka gayyara, aka baddala, aka jagwalgwala shi, aka caccanza, aka caccanza shi, har yanzu akwai abin da ke nuna gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan Bible din. Wala hada qala ta'ala, dan haka Allah ya ce: innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Wanda kalmar Ubangiji ta la'ana da tsinuwa ta tabbata a kansu, ai ba za su yi imani ba ko da kowace aya ta zo musu. Ai la yu'minuna imanin yanfa'uhum, ba su iman da zai amfane su. Bal hina la yanfa'u nafsan imanuha, lokacin za su yi imani shine lokacin da yin imanin bai da amfani. Wala hada lamma da'a Musa alaihi salam ala fir'aun wa mala'ihi qal, dan haka lokacin da Annabi Musa ya ma Fir'auna mummunar addu'a da shi da mutanen shi, ai cewa Annabi Musa yayi: Rabbana rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Yace ya Allah, ka shafe dukiyoyinsu, ka daura zukatansu, har ya zama ba za su yi imani ba sai sun ga azaba mai dadadi. Kuma Fir'auna lokacin da ya ga azaba mai dadadi, ai kun ga ya imani, amma imani ya amfane shi? Bai amfane shi ba. Haka ma Allah ya ce: Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kullu shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakin aktharuhum yajhalun. Allah ce da za mu sauka musu da mala'iku kuma matattu su yi magana da su. Allah ya rayar da matattu su yi masu magana, su ce masa abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Mala'iku su zo su gaya masu abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Mu tattara masu komi, ya zo ya magana da su kuru-kuru cewa abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Allah ya ce wa'annan mutanen saboda tsabar kangara, ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah, ba za su yi imani ba sai Allah ne ya nufa. Walakin aktharuhum yajhalu. To kaji dalili, saboda mafiyansu jahilai ne. Jahilcin nasu yasa suka ƙi karɓar gaskiya bayan sun ji ta, sun ganta, sun fahimce ta, sun gane ta. To sannan Allah ya ce:
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Falaula kanat qaryatun, wai me yasa ne ba a samu wata alƙarya ta yi imani ba? Shine ma'anar falaula kanat qaryatun amanat. Me yasa ne wai ba a samu wata alƙarya ba cikin alƙaryun da suka shuɗe wadda ta yi imani ba? Fa nafa'aha imanuha, imanin ta yi amfane ta. Domin al'ummomi daban-daban sun ki imani. Cikin al'ummomi 69 da aka yi, wanda mu ne cikon al'umma ta 70, to al'ummomi ɗaya bayan ɗaya ba a samu ta yi imani ba kai tsaye nan take gaba ɗayansu, bayan sun ga alamun halaka nan ta danno ta fuskanto su, so ki imani, sai da azaba ta auku sannan suka ce sun yadda.
Lokacin da yadda ba ta da amfani. To shine ma'anar falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'a imanuha. Dan mene ba a samu wata alƙarya ba, wato a cikin alƙaryu, wadda za ta yi imani gaba ɗayanta, fa nafa'a imanuha, imanin ta amfane ta? Sai Allah ya togiya, ya ce illa qauma Yunusa, sai mutanen Annabi Yunus. Lamma amanu kashafna anhum azabal khizi. Lokacin da suka yi imani, mun yaye masu azabar walakanci fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya, wa matta'anahum ila hin, muka ji da su daɗi zuwa wani lokaci. Kalmar falaula tana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Ko da ka ce falaula ai lam takun qaryatun amanat, ba wata alƙarya da ta yi imani, fa nafa'a imanuha, imanin ta yi amfane ta, illa qauma Yunus, sai mutanen Annabi Yunusa. Ko laula ta zo da ma'anar halla, wanda wannan Ibn Kathir ya fasara ta. Wai dan mene wata alƙarya cikin alƙaryu ba a samu wata imani ba, imanin ta yi amfane ta, sai al'ummar Annabi Yunus? Me yasa ne haka? Wace irin kangara ce ta shafi al'ummomi ta ba su imani, har wani annabi ya wayi gari a cikin al'umma ta yana da'awa, yana kira, yana wa'azi, yana lurarwa, yana fahimtar da su bautar Allah, amma a ce ba wanda ya yarda da shi sai 'yan mutane kaɗan wanda ba su wuce cikon ko yawan 'yan yatsun hannu biyu ba? Wani annabin ma ya ta fama, ba wanda zai bi shi sai mutum uku, wani sai mutum ɗaya, wani sai mutum ɗaya, wani sai mutum biyu, wani sai mutum ɗaya, wani ma zai zo ba wanda ya bi shi. To wai me ya kawo wannan ne? Shine ma'anar ayat falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'a imanuha. Wai me yasa ne ba wata alƙada ta imani, imanin zai amfane ta, illa qauma Yunus, sai mutanen Annabi Yunus kadai? Duk al'ummomin da aka yi, wanda shi an yi shi ne a wani gari da ake ce ma Nainawa, garin Nainawa a yankin ƙasar Musil, ina ji ɓangaren Iraki kenan. Aka aiko wannan annabi a cikin mutanen shi, ya ta wa'azi, ya ta kira zuwa ga tauhidi, suka kangare, suka ki imani. Sai ba su kwana 3. Allah ya sanar da shi cewa bayan kwana 3 za a halaka su. Da kwana 3 suka cika, sai bar gari, ba tare da Allah ya ce bar gari ba. Ya ji hau jirgin ruwa, ƙarshe ya fada cikin ruwa, kifi ya haɗe shi. Yana cikin kifi sai kira Allah da tauhidi, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya fito da shi. Allah ya ce a wata ayar walaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athu. Ba dan ya tasbihi ba, ya kira Allah da tauhidi, da ya zauna a cikin cikin kifin har ranar tashin alkiyama. Amma rahama Ubangiji ta riske shi, ya roki Allah, sai Allah ya fitar da shi. Fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu. Allah ya ce sai muka aika shi zuwa ga mutum 100,000, sun mafi 100,000 suka yi imani. Fa matta'nahu ilahi, muka ji da su daɗi har zuwa wani lokaci. Su bayan kwana ukun da Annabi Yunus ya ba su, sai suka ga sama ta yi baƙi ƙirin, hadari ya haɗu, azaba za ta sauko. Har mutane suka fara jin zafi a jikinsu.
Kenan azaba ta yi kusa. Ai nan take sai suka fara raki, suka koma ma Allah, suka hito da yara ƙanana, suka mai da su wuri daban, suka raba su da uwayensu mata, suka zo da dabbobi suka ware su, suka yi ta ma Allah naci, mun tuba ya Allah, Allah ka yafe mana. Har aka ce ma suka je wajen wani malami, suka ce wace addu'a za su yi Allah ya taimake su, ya cece su, ya tsiratar da su daga wannan azaba. Sai ce ku ce ya hayyu hina la hayy ya muhyil mauta la ilaha illa ant. Suka koma ma Allah, sai Allah ya yi masu. To su kaɗai ne cikin al'ummomi da dukkansu suka bi, dukkan suka yi imani, dukkan suka bi annabinsu, su kaɗai ne. To shine Allah ke cewa falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'a imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi. Me yasa ne wai ba wata alƙarya ta yi imani, imanin ta yi amfane ta, sai alƙarya ko sai mutanen annabi Yunus lokacin suka yi imani sai muka yaye masu azaba? Kaga azabar ta zo sun ganta, amma sai Allah ya yaye masu ita. To shine malamai suka ce inda wani zai tambaye mu yace Allah gafarta malam, to ya aka yi su Allah ya yaye masu? Ga Fir'auna ya ga azaba ya bi, amma shi Allah ya yaye masa, ya kama son laifi. Sai malamai suka ce ai an san mai sauƙi ce, shi Fir'auna ba da gaske yake yi ba, shi yasa Allah ya kama shi. Amma su mutanen annabi Yunus da suka hango azabar, da gaske suka yi raki, da gaske suka tuba, da gaske suka bi. To sanin cewa da gaske suka yi, sai Allah ya ɗauke musu. Ina amfani ka ce Allah na tuba kuma ƙarya haka yi, ba da gaske kake yi ba, Allah zai kula da kai? Kaga Allah ba zai kula da kai ba. To shi Fir'auna lokacin falamma adraka al-gharaqu qala amantu, lokacin ƙarya ya kai, wallahi bai yadda ba. Yawwa, ruwa ne suka kare dan kada. Amma su Allah ya san da gaske suka yi, don haka Allah ya ce kashafna anhum azabal khizi, sai muka ɗauke musu azaba walakanci. Kun fahimci wannan da gaske da kyau? Abu na biyu suka ce bambancin mutanen annabi Yunusa da Fir'auna, su azaba ta faɗa musu ba, sun ga alama ta ne daga sama. Shi ko Fir'auna ya faɗa tsumbul a cikin teku, da haka huwa basharar azab, azaba ya faɗa cikin ta ne, an kama shi sai ce ya bari, za a ƙyale? Yawwa. Amma wanda ba a kama ba in ya ce ya bari, ya kamata a ƙyale shi? Kaga ya kamata a rangonta mashi. To shi Fir'auna ya riga ya faɗa a cikin azabar ne, su kuma su suka faɗa ba, suna ganin alamunta suka ce mun tuba, sai Allah ya yayi. Akwai bambanci ko ba bambanci? Haka akwai bambanci. Yawwa. Abu na gaba, cewar da Allah ya yi fil hayati duniya wa matta'anahum ila hin, muka yaye masu azabar kaskanci a cikin rayuwar duniya. To sai malamai suka ce to abin kenan duniya ne kawai, ya to lahira? Tun da gashi kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Suka ce to wannan kenan yana nuna kenan ma azabar da aka yaye masu ta duniya ce kawai, kenan akwai sauran azaba lahira, akwai sauran magana kenan lahira. Sai malamai suka ce ko kusa, domin Allah maɗaukin sarki cewa ya yi lamma amanu, lokacin da suka yi imani. Shi ko imani yana amfanin ma'abucin shi duniya da lahira. Da haka faɗin duniya a nan kaɗai bai kora lahira ba. Kashafna anhum azabal khizi ay fi dunya wal akhirah. An faɗi duniyar ne, amma tare da ita akwai lahirar. Wa matta'nahum ila hin, a cikin wannan rayuwar. A lahira ma Allah zai kare su, domin ɗabi'ar Allah ce imani ya amfani ma'abucinsa duniya da lahira. Kun gane wannan? Qala Ibn Kathir rahimahullah, يقول تعالى: هلا كانت قرية آمنت بكاملها من الأمم السالفة الذين بعثنا إليهم الرسل. Ina ma a ce wata alƙarya cikin alƙaryun da suka gabata waɗanda muka aikowa manzanni sun bi sun yi imani dukkansu. Bal ma arsalna min qaryatin, ma arsalna min qablika ya Muhammad min rasulin illa kadzabahu qaumu. Amma kash, ba mu taɓa aiko wata alƙarya ba, wato mutanen alƙarya ba, ba mu taɓa aiko musu da wani manzo ba gabaninka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, face sun ƙaryata shi. Aw aktharuhum, ko mafi yawan su su suka ƙaryata, kaɗan suka bi. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce a wata aya: ya hasaratan ala al-ibad ma ya'ti min rasulin illa kanu bihi yastahzi'u. Wannan ya ce ɗabi'a kafirai, ba wani manzo zai zo musu sai sun kama izgili da shi. Haka Allah ya faɗa wata ayar: kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba wata alƙarya, ba wasu mutane gabaninka da aka aiko masu manzo face sun ce manzan mai sihiri ne, mahaukaci ne. Haka Allah ya ce a wata ayar: wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadu. Ba mu taba aiko ma wata alƙarya ba gabaninka da manzo wanda ke masu gargaɗi, yake hana su shirka da Allah, face muturafuha, manyansu, mawadatansu sun ce inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun samu uwayenmu akan wani addini, wa inna ala atharihim muqtadu, dan haka mu muna kan gurabunsu. Wa fil hadith as-sahih, ya zo a cikin hadisi sahihi, urida ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gwada ma annabi hoton tashi alkiyama, yadda za a tashi alkiyama Allah ya gwada ma annabi. Faj'ala an-nabiyyu yara, faj'ala an-nabiyyu yamurru wa ma'ahu fi am min an-nas. Sai annabi ga wani annabi da 'yan mutane kaɗan wanda ba su ce 10 ba, su kaɗai suka bi shi cikin al'umma ta. Wan nabiyyu ma'ahu rajulun, wani ma mutum da yake tare da shi. Wan nabiyyu ma'ahu rajulan, wani mutum biyu ko yake tare da shi. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahad, wani annabin ma ba kowa tare da shi. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Thumma zakara kasrata atba'i Musa alaihi salam, sannan annabi ya faɗi yawan mabiyan Annabi Musa. Da annabi ya ce ina kallon yadda ake tashi alkiyama, sai na ga wasu mutane sun darkako, ga sunan sun cika ko ina, sai ne tsammanin ko al'umma ta ce. Sai aka ce mani wannan Musa ne da mutanensa, Annabi Musa ne da mutanensa, dan bani Isra'ila sun bi Annabi Musa da yawa. Thumma zakara kasrata ummatihi salawatullahi wa salamu alai kathiratun saddatil khafiqain ash-sharqi wal gharbi. Sai annabi ya ce kuma na ga wasu mutane ga sun darkaku, sun cika gabas da yamma, mahudar rana da mafadarta, iyaka ganin ga suna. Sai aka ce mani hadhihi ummatuka ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adab. Wannan kuma al'ummar kace, tare da su akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. A wata ruwa, amin da cijo ya ce Allah samu ciki, amin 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 amin. Nan take Ukasha ya tashi ya ce ya Rasulullah, ka roƙa mu Allah zama cikinsu. Ya ce kana cikinsu. To wannan hadisi yana nuna mana shi da Ibn Kathir ya ce wal gharadu annahu lam tujad qaryatun amanat bi kamiliha bi nabiyihim mimman salafa min alqura. Abinda ake nufi da wannan aya, ba wata alƙarya cikin alƙaryun da aka yi, wato ba wasu mutanen alƙarya cikin al'ummomi da aka yi waɗanda suka taɓa bin annabinsu gaba ɗayansu, wallahi ba taɓa yi ba, illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus. Fahum ahlu Niwa, fahum ahlu Niwa, su ne mutanen Niwa ta ƙasar Musul, in ba manta ba yankin ƙasar Iraki kenan.
Wa ma kana imanuhum illa khawfan min wusulil azab alladhi anzarahum bihi rasuluhum ba'dama ayanuhu, ba'dama ayanu asbabahu. Su ma ba su yi imani ba sai bayan sun ga azabar wadda annabin su ya gaya musu za ta zo, suna ganin ta suka yi imani. Wa kharaja rasuluhum min bayni adhhurihim, annabi ma saboda jin haushin su, annabi Yunus saboda jin haushin su sai ya tafi ya bar su. Fa inda ma jawaza, fa inda ma ja'aru ila Allah wastaghathu bihi, da suka yi raki zuwa ga Allah, suka nemi agajin Allah, wata darra'u ladaihi, suka kaskantar da kai gaban Allah, wastakanu wa ahdaru atfalahum, suka miƙa wuya, suka halatto da ƴaƴayensu, wa dawabahum, da dabbobinsu, wa mawashihim, da dabbobinsu ƙanana da manya. Wa sa'alu Allah ta'ala, suka roki Allah an yarfa anhum al'azab, Allah ya ɗauke musu azaba allazi anzarahum bihi nabiyuhum, azabar da annabi sai musu gargaɗi ta musu imani ba za ta zo. Fa indaha rahimahum Allah, to nan da Allah ya gano gaskiyar su sai Allah ya tausaya musu, ya dage musu wannan azaba, ya yaye musu wannan azaba. Wa kashafa anhum al'azaba, ya yaye musu wannan azabar. Wa akharu, Allah kuma ya jinkirtar da azaba ya jaye ta. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah madaukin sarki ya ce, illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus, lamma amanu, lokacin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi, sai muka yaye masu azabar kaskanci fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya, wa matta'nahum ila hin, muka ji da su daɗi dan wani lokaci. Wa ikhtalafa al-mufassiruna, anan malaman tafsiri sun yi saɓani, tunda Allah ya ce fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin, wannan yayewar an yi ta ne a cikin duniya. Da haka suka ce hal kushifa anhum al'azab al-ukhrawi ma'a dunawi, shin an yaye masu har azabar lahira tare da azabar duniya da aka yaye masu? Au inna ma kushifa anhum fi dunya faqat, koko a duniya ne kawai aka yaye masu azabar? Ala qawlaini, akan magana biyu. Ahaduhuma inna ma kana dhalika fil hayati dunya, wasu malaman suka ce a duniya ne kawai, kamar da aya, kamar da zahirin aya yake nunawa, kama huwa muqayyadun fi hadhihi al-aya. Wal qawlu thani fihi ma, qawli na biyu abinda ake nufi an yaya azabar ta duniya da lahira, a duniyar da lahira. Da qauli ta'ala, domin cewar Allah madaukakin sarki, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu, mun aika shi zuwa ga mutum 100, zuwa ga mutum 100,000, sun mafi 100,000, dan audin nan tana ɗaukar ma'anar bal. Fa amanu, suka yi imani, fa matta'nahum ila hin, muka ji da su daɗi zuwa wani lokaci. As-safat fa atlaqa alaihim al-imana, to kaga anan sai Allah ce sun yi imani. Wal imanu, shi ko imani, munqidhun min al-azab al-ukhrawi, imani ai na tsidar da mutum daga azabar lahira. Dan haka Ibn Kathir ya ce wa hadha huwa zahir, wannan shine zahirin magana. Duk da aya ta ambaci azabar lahira, azabar duniya, an ce an yaye musu azabar duniya, to ba duniya bace kadai, har azabar lahira. Domin mai imani, imanin sana amfanin sa a duniya da lahira. Wa qala Qatada fi tafsir hadhihi al-aya, lam yanfa qaryatun kafarat thumma amanat hina ra'a hina hadaraha al-azab faturikat illa qaum Yunus. Qatada ibn Da'ama Sadusi yace Allah bai taba dage azaba ba wanda ya aiko ta ga wanda suka karyata, sai mutanen annabi Yunus. Su kan da suka yi imani bayan azabar ta zo an ɗage ta. Lamma faqadu nabiyahum, dan ƙarshe sun rasa annabinsu, annabi ya je, annabi Yunus ya je ya bar su. Wa dhannu anna al'azaba qad dana minhum, suka tabbatar da azaba ta zo tab dab da su. Fa qadhafa Allahu fi qulubihim at-taubata, sai Allah ya jefa tuba a cikin zuciyarsu, suka yi nadama suka tuba. Wa labisu almasuh, suka ɗauko kayan ƙasƙanci, kamar ka ce mutum ya ɗauko abin nan walki ya ɗaura, suka ɗauko walki suka ɗaura.
Wa farraqu baina kulli bahimatin wa waladiha, suka raba dabbobinsu da 'ya'yansu don Allah ya ji tausayin 'ya'yan. Thumma ajjalu ila Allah 40 laila, suka koma ma Allah suna ta addu'a, suna ta naci tsawon kwana 40. Falamma Arafa Allahu minhum as-sidqa, da Allah ya gano daga su suke yi, min qulubihim, gaske kuma daga zukatansu take, sun yi da gaske suka yi har a cikin rai. Wa tawbatu wan nadamatu alama mada minhum, suka tuba suka yi nadama akan abin da ya shuɗe daga wajensu. Da Allah ya gano haka da gaske ne, kashafa Allahu anhum al'azaba, sai Allah ya doke musu azaba, ya yaye musu azaba. Ba'da an tadalla alaihim, bayan azabar ta zo kusa da su. Qala Qatada wa dhakara anna qauma Yunus kanu bi Nainowa ko arda Musin, eh, Ninawa kai, Ninawa, wato suna alƙaida suke nan a birnin ko a ƙasar Musul. To suka yi imani, sai Allah ya yi masu. Kaza ruya an Ibn Mas'ud wa Mujahidin wa Sa'id ibn Jubair wa ghairi wahidin min as-salafi. Haka aka rawaito wannan fasara ga duk wayancan da suka gabata. Wa kana Ibn Mas'ud yaqra'uha, har ma Ibn Mas'ud yana karanta wannan aya falaula, yana karanta ta da fahalla kanat qaryatun amanat. Wa qala Abu Amr wa qala Abu Imran an Abi Jald قال لما نزل فيهم العذاب جعل يدور على رؤوسهم كقطع الليل، كقطع الليل المظلم. Da azaba ta zo musu sai suka dinga ganin ta gata nan baki kirin kamar wani dare mai duhu. Famashau ila rajulin min ulama'ihim, sai suka je wajen wani malamin su. Faqalu allimna du'aan nad'u bihi, suka ce ma malamin su, koya mana wata addu'a wadda za mu yi Allah ya cece mu. La'alla Allah ya kashifa anna, domin fatar Allah ya ɗauke mana azaba. La'alla Allah ya kashifa anna al'azab, domin fatar Allah ya ɗauke mana azaba. Faqala qulu, sai ce masu ku ce ya hayyu hina la hayy ya muhyil mauta la ilaha illa ant. Ku faɗi wannan. Qal, suka faɗa, fa kushifa anhum al'azab, sai aka ɗauke masu azaba. Wa tamamul qissati sayati mufassalan fi surati as-safat insha Allah. Cikon wannan kissa zai zo a cikin suratul Safat, domin a can ma Allah ya faɗi wannan kissa ta Annabi Yunus da mutanensa. Sannan Allah ya ce:
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Walau sha Allahu la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so, da Allah ya ga dama, shine mashi'a. Da mutane mu suna fassara mashi'a da mahabba, wanda kuskure ne. Bai ce walau ahabba ba. Inda ya ce walau ahabba sai mu ce da ya so, amma cewa walau sha'a sai mu fassara shi da Allah ya ga dama. La'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da walau sha'a, ha, da Allah ya ga dama, walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da mutanen da ke ƙasa duk sun yi imani, da kowa ya bi, jami'an dukkansu. Afa anta tukrihun nasa, yanzu kai zaka tilasta ma mutane hatta ya kuno mu'minin, har su zama mu'minai? Ba aikinka ba ne tankwasa mutane, tilasta su yi imani. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Bai yiwa ga wata rayuwa ta yi imani sai da izinin Allah. Wa yaj'alu rijsa 'ala alladhina la yaqilu. Sai Allah ya sanya halaka da bata ga waɗanda ba su imani ko ga waɗanda ba su hankaltar abin da Allah ke faɗa. قال ابن كثير يقول تعالى ولو شاء ربك يا محمد، da Ubangijinka ya ga dama ya kai Annabi Muhammadu, la'adina li ahli al-ardi kulluhum fil iman, Da Allah ya ma mutanen duniya kaf izinin su yi imani, bima ji'tahum bihi, da abin da ka zo musu da shi. Fa amanu kulluhum, sai su yi imani dukkan su. Walakin lahu hikmatun fi ma yaf'alu ta'ala, sai da shi Allah yana da hikima cikin abun da yake yi. Kama qal, kamar da Allah faɗa cikin wata aya, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangiji ya ga dama da ya sa al'umma gaba ɗaya ta zama al'umma ɗaya, ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wala yazaluna mukhtalifina, amma ba za su gushe ba suna saɓani. Illa man rahima rabbuk, sai wanda Ubangijinka ya ji kai. Walidhalika khalaqahum, kuma da haka ma Allah ya halice su. Wa tammat kalimatu rabbika, kuma maganar Ubangijinka ta tabbata ta cewa la'amla anna jahannama min aljinni min aljinnati wan nasi ajma'in. Zan cika wutar jahannama da aljannu da mutane gaba ɗaya, kamar yadda faɗa sura mai zuwa, suratul Hud. Afa anta tukrihun nasa, ai tulzimuhum wa tulji'uhum, kai ne zaka tilasta mutane sai sun bi, hatta yakunu mu'mini, har sai sun zama mu'minai. Ai laysa dalika alaik, wannan ba naka ba ne, bai kanka, wala ilaik, bai wajenka, bal ila Allah, na Allah ne. Shi Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, shi ke batar da wanda ya ga dama, shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Don haka fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kaka yi bakin ciki, kaka damu. Laysa alayka hudahum, shiryar su ba gare ka yake ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'mini, zaka damu da kanka ne da masu yi imani ba. Innaka la tahdi man ahbabt, kai baka shirya da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Fa inna ma alayka albalagh wa alaina alhisab, aikinka isarwa, amma hisabi a wajen mu yake. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kai tunatarwa, tunatarwa ce kawai taka, baka ya tankwasa mutane. Ila ghairi dhalika min al-ayati ad-dallati ala anna Allah ta'ala huwa al-fa'alu lima yurid. Da wasu ayoyi ire-iren wa'annan da suke nuna Allah shi ke yin abin da ya ga dama. Alhadi man yasha'u, almudillu man liman yasha, shi ke shiryar da wanda ya ga dama, shi ke batar da wanda ya ga dama. Li'ilmihi wa hikmatihi wa adalihi, saboda iliminsa da hikimarsa da adalcinsa. Wala hadha qal, da haka Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah, ba wata rayuwa za ta imani sai da izinin Allah. Wa yaj'alu rijsa ayil khabal wad dalal, Allah yana sanya bata ala alladhina la ya'qilun, ga wanda ba su ganewa. Kaga ashe batar da mutane su suka zama sanadiyar. In ka gane kake ganewa, sai Allah ya baka da abin da ka yi, da abin da ka zaɓa. Kamar yadda Allah ce falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Da haka wanda suka bace ba wai zalunta su Allah yayi ba, ba wai dan bai son su ba, a'a, ya gwada musu shiriyar, sun ganta, sun fahimce ta, sun gane ta, suka ce ba su so. Ta za a yi da yadda wa'annan? Eh, kai ba yadda za a yi da su. Ai hujjatallahi wa adillatahu, wanda ba su gane hujjojin Allah da dalilansa. Wa huwa al-adilu fi kulli zalik, Allah mai adalci ne, da ya shiryar ya shirya akan adalci, da ya batar ya batar akan adalci. Allah bai cuci kowa ba. Fi hidayati man hada wa idlali man dalla. Allah ya shiryar da mu, ya kare mu daga bata.
Masha Allah, barakallah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. Wannan yawa ta ce ita ce ke jini na ciwo sanadiyar roba da aka sanya mata, sai jini ya zo mata ƙarfe 6 kafin shan ruwa. Ya azuminta ya kuma sallata?
Me kike nufi da sa maki roba? Ina tsoron ya zama tsari ne na family planning ne watakila. Fari. To kafin baki ansa, ki ji tsoron Allah, ki bayyin tsari, ka kuma ki yadda da ƙayyade haihuwa. Ki ta haihuwa, haihuwa arziki ce.
Haihuwa lafiya ce, haihuwa rinjaye ce, haihuwa barazana ce ga kafirai. Haihuwa, Annabi ya umarce mu da mu yi aure don mu haihu. Al'ummar musulmi suna samun ƙarfi ta hanyar haihuwa. Annabi zai alfahari da mu ta hanyar haihuwa. Jinin da ya zo maki, in ya zo a irin lokutan da yake zuwa lokutan al'ada, shine jinin na al'ada. In kuma ba lokacin al'ada ba ne, to jini ne fasid, ɓataccen jini ne. Haka a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin rahimahullah ta'ala ya faɗa a cikin Addima'u Tabi'iyya.
Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirar Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samurin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. A madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.